Wannan haɗin zai baka cikakken kuzari, zai baka ƙarfi, kuma zai hana ka saurin kawowa a lokacin da kake kusantar iyali. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa maza, musamman waɗanda suke fama da rashin ƙarfi, ma'ana wanda gaban shi ba shi da ƙarfi, baya iya tsayawa sosai, ko kuma idan ya tashi zuwa wani ɗan lokaci sai ya koma ya kwanta, ko wanda idan ya je ga iyali minti kaɗan ya kawo kuma sha'awa sai ta ɗauke, gaban ba zai iya ƙara miƙewa ba. To ga fa'idar da za a haɗa insha Allahu a yi amfani da ita domin magance wannan damuwa. Ba tare da ɓata lokaci ba, abubuwa guda uku za ka samu. Abu na farko shine za a samo ganyen na'ana'a. Abu na biyu za a samo lemon tsami. Abu na uku za a samo kanumfari. Yanda za a haɗa shine, da farko za a samo na'ana'a masu kyau haka, za a wanke, sai a ɗebi kamar tafin hannu guda ɗaya. Sannan a samo kanumfari cikin ƙaramin cokali, a kawo lemon tsami guda a raba shi biyu, sai a ɗau ɓari ɗaya. Za a samo ruwa kamar kofi 1.5, sai a sa wannan na'ana'a a ciki, lemon tsamin a matse shi a sa ɓawon, sannan a haɗa da wannan kanumfari, sai a ɗora a kan wuta a tafasa sosai har sai ruwan ya ƙone ya koma kamar kofi ɗaya. Sai a sauke a tace, a kawo zuma cokali ɗaya babba a zuba a juya. Sannan mai gida ka sha wannan haɗi awa 1 kafin a kusanci iyali. Insha Allah dukkan wani rauni da kake fama da shi lokacin kusantar iyali, gaban ya riƙa kwanciya, ko sai an daɗe ana wasa da shi kafin ya miƙe ƙarfi, ko kuma da ya miƙe zai koma ya kwanta. Insha Allah wannan fa'ida a yi ƙoƙari a haɗa ta, za a rabu da wannan matsala. Kuma wannan fa'ida tana wanke hanyoyin fitsari, tana wanke ƙoda, za ta ƙara maka lafiya bayan wancan amfani da za ta yi maka. Saboda haka wannan fa'ida tana da matuƙar amfani da kuma tasiri. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaƙa. Sannan yan uwa, idan ana jin daɗin shirye-shiryenmu da muke kawowa a cikin wannan tasha mai albarka, ga waɗanda ba su yi subscribe ba su danna subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Sannan za ku iya bibiyar shirye-shiryenmu kai tsaye a shafinmu na yanar gizo na maijalalain.com domin kasancewa da shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.